Yace wannan yana daga cikin ladabinsu cikin bayani, cikin zance. Ta yaya? Haythu asnadu sharra ila ghairi fa'ilin, yayin da suka jingina shari'i zuwa gawa ga wanda bai manufa ba su faɗi wanda ya aikata shi ba. La nadri a sharrun urida biman fil ard, ba mu sani ba shari'i aka da fata ga wanda suke ƙasa, wane ne na fata ba su faɗa ba, saboda mai ladabi ga Allah subhanahu wataala. An gane? Yace mana adafu, ya ce wal khairu, da suka zo bayanin alkhairi kuma am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu ya nuface su da shari'a ne, sai ya ce me adafu, sai suka jinga da alkhairin ila Allah azza wajal, zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. An gane? Yanzu zaka ce misali ka faɗi ka ji ciwo, sai ka ce eh wane ya aka, sai ka ce wallahi faɗuwa ne na ji ciwo. An gane? Amma idan ka samu kuɗi sai ka ce Allah ne ya bani kuɗi. An gane ko? Saboda bai faɗuwa ji ciwo shari ne, ba a jingina shari zuwa ga Allah saboda ladabi, tare da shi ne ya sabbaba ma haka, amma mai saboda a girmama Allah subhanahu wataala ba a jingina shari'i zuwa gare shi, sai alkhairi ake jinginawa zuwa gare shi. Mala ya ce wa qad warada fi sahih, kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari, cikin addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alkhairu kulluhu bi yadayka, alkhairi gaba ɗayansa yana hannayenka. Yace washaru laysa ilayka, shari kuma ba a jingina shi zuwa gare ka. Saboda idan mun lura ma za mu ga har sharrin ga mumini alkhairi ne. Misalin da muka ba, ka faɗi ka ji ciwo, wannan faɗuwa kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, Allah zai baka lada na wannan musibar da ta same ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai fitila ta mutu, ta ci balbal ɗinsa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta ce wannan ma musiba ce, ce kwaye kuwa musiba ce, za a samu lada a ciki. Yace har kaya da mutum da zai taka sai an rubuta masa lada, har taka hancin silifas ɗinka ya balle shi ma sai an rubuta ma lada. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai samu na ga mumini da wata damuwa da wani rashin jin daɗi face sai Allah subhanahu wataala ya rubuta masa lada. Da haka ka faɗi ka ji ciwo, an sace ma mota, ka faɗi jaraba, an waye, abu ne wanda ba daɗi, amma ka mai da al'amari zuwa ga Allah sai ya zama me alkhairi gare ka. Alkhairin nan ɗaya cikin biyu, ka yi inna lillahi, ka yi istirja'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai Allah ya canza ma da mafi alkhairi, ka imani aka haka. Ɗaya cikin biyu, ko ka gan shi a zahiri a nan duniya, ko kuma Allah ya jinkirta ma shi a lahira. Cikin wanda suka gani a zahiri a duniya suna da yawa, daga ciki da akwai Ummu Salama radiyallahu anha. Lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, tace inna, tace eh shikenan yanzu yaya zan yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Ya Allah ajirni ko ajoni, ka bani lada ko ka nesantar da ni daga cikin wannan musibar tawa, ka canza min da mafi alkhairi daga gare ta. Sai ta ce wane ne mafi alkhairi sama da Abu Salama? Shine farkon wanda ya fara hijira zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kaza shine kaza. Sai ta ce amma sai na bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na faɗa. Sai tana gaba idda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko da dan sako yana neman aurenta. Sai ta ce sai Allah ya canza min da wanda ya fi Abu Salama. Kaga tun a duniya Allah ya canza mata, ko ba haka ba? Sahabi mijinta daga baya dawo annabi, ba a samu ci gaba ba? An samu ci gaba ko? Ko ya ne za ta tashi cikin mata nawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Da haka wannan ya nuna ta samu matsayi saboda me? Saboda ta yi wannan istirja'in, musiba ta same ta. Da haka ko da musiba ba a jingina ta ga Allah subhanahu wataala, to kasancewa alkhairi ne ga duk wani mumini. Halin da muke ciki ɗin nan alkhairi ne gare mu. Na me? Allah yana ma wonin ne. Wannan musibar da kake gani saboda zanubanka ne, ba dan bana son ka ba. Dan haka ga wonin, ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka koma kan addininka, ka koma kan gaskiya da abin da aka sani na gaskiya, sai Allah ya yi ma. Amma Allah in arna ne, a yana musu ko talala. In Allah ya so, kamar yadda ya ba mu labari, in ya jarabe mu, in ya jarabe mutane da shari, ya gaba ko azartu ba, sai a samu shugaba na gaba, ko good luck ne ya dawo, sai Allah ya buɗe muku hanyoyi. Sai ku ce kamar yadda Allah ya ba mu labari akan kafirai suka ce qad basa'aba'una, qad basa'aba ana dawa wa sawa, kace qad masa Aba ana dawa'u was-sawa'u, ya ce iyayenmu fa tsanani ya same su da yalwa. Allah ya ce to wannan lokacin kowa ya amince ta ai rayuwa ta canza, ai Goodluck ya fi Buhari, ai waye ya fi Buhari, dibiyar da shinkafa ta dawo kwano 300, kuma gashi an buɗe boda an yi waye. Allah ya ce akhadnahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam, wa hum la yash'urun, ba sani ba. Da haka yayin da aka shiga kunci, yi ƙoƙari ka koma ga Allah, saboda ba mamaki yalwa tana zuwa baka tuba ba sai ka wuce, sai wata cuta ta zo kaga mutuwa akwai ake, shikenan baka tuba ba ka tafi, Allah ya ma wannan ka ki karɓa, shikenan ka yi hasara, wal iyaz billah. Da haka musan duk wani shari da ya same ka alkhairi ne insha Allah. An gane ko? Almuhim su aljanu ba su jima da musulunta ba, mun gashi Allah ya koya musu, ya kinsa musu ladabi ga Allah subhanahu wataala. Suna cewa lalle hakika su ba san shari ake nufata da waɗanda suke kan ƙasa ba, ko ubangijinsu ya nuface su da me? Da shirya ne.